Ɗan wasa Rodrigo Hernandez, wanda kuka fi sani da Rodri, na shirin tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City har zuwa Yunin shekarar 2029. An bayyana cewa tattaunawar sabunta kwantiragin nasa tana ci gaba da kyau sosai, kuma zai zama ɗan wasa na biyu mafi yawan albashi a ƙungiyar ta Etihad bayan ɗan wasa Erling Haaland. An bayyana cewa albashin Rodri zai wuce fan 300,000 a kowane mako a matsayin albashi. Idan Rodri ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, hakan zai kawo ƙarshen mafarkin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na san ɗaukar sa. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasa Lamine Yamal ya bayyana cewa ta yaya za ku zaɓa ko kallon wanda zai iya lashe kyautar Ballon d'Or a wasa ɗaya? Ya ƙara da cewa amma idan mutane suna son su kaɗa ƙuri'a dangane da wanda zai yi nasarar lashe kyautar Ballon d'Or a karawar ƙasar Faransa da Spaniya, to ni ne zan lashe kyautar, in ji shi. Ya ƙara da cewa saboda ƙasar Spaniya za ta doke ƙasar Faransa a wasan. Lamine Yamal ya ƙara da cewa ba na tunani kwata-kwata akan lashe kyautar Ballon d'Or. Ina ganin idan ina tunanin lashe kyautar, hakan zai yi mini illa, in ji ɗan wasan. Ya ƙara da cewa ni kawai ina tunani ne akan yadda zan buga wasa da kuma yadda zan yi nasara a dukkan wasan da na fuskanta. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Bryan Mbeumo mai shekaru 25 a duniya ya yanke shawarar cewa yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yanzu dai ana sa ran mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za su fara tattaunawa da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford akan yunkurin ɗaukar ɗan wasan a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa akwai wasu ƙungiyoyi da suke sha'awar ɗaukar ɗan wasa Mbeumo, amma ɗan wasan ya fi son ya koma filin wasa na Old Trafford, in ji ɗan jarida David Ornstein. Haka zalika, a nan ma an bayyana cewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid komai a fili yake akan Antonio Rudiger ya yanke shawarar makomarsa ta gaba. An bayyana cewa idan ɗan wasan bayan na ƙasar Jamus ya zaɓi son komawa Saudi Arabia, kulab ɗin na gasar La Liga ba zai hana shi tafiya ba, kuma ƙungiyar ta gasar La Liga za ta nemi sabon ɗan wasan baya a madadinsa, in ji ɗan jarida Felix Diaz. An tabbatar da cewa mai tsaron raga Joan Garcia ya amince da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma zai rattaba hannu akan yarjejeniyar kwantiragin shekaru 5 a mako mai zuwa. An bayyana cewa hakan zai tabbata idan ba wani abu ne ba zato ba tsammani ya biyo baya ba. A halin yanzu dai ana hutu ne, kuma daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco shi ma baya nan, amma an gama cimma yarjejeniyar kuma za a sanya hannu akan kwantiragin a mako mai zuwa, in ji jaridar Sport.